الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
جزاكم الله خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo rayuwarmu zuwa wannan dare, daren Juma'a, ranar Alhamis, 6 ga watan Ramadan, Hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda yake daidai da 6 ga watan uku miladiya shekara 2025. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala bisa falalarsa, kasantuwar shi ne mai warkarwa kuma shi ke da waraka, warakan da ba ta barin sauran cuta. Muna roƙonsa ya ba wa babban malaminmu lafiya. Allah ta'ala ya yaye masa wannan jinya. Allah ta'ala ya damar da shi ya samu sauƙi cikin iyalansa. Muna kuma gabatar da ta'aziyya a madadin shi babban malaminmu da dattawan wannan majalisi da ma dukka wanda ke wannan majalisi na rasuwa da aka samu na Sheikh Sa'id Hassan Jingir. Allah ta'ala ya masa rahama. Da shi da ɗan gidan Sheikh Sambo Rigacikun, duka Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsu. Ubangiji Allah ta'ala ya musu rahama, ya sa aljanna ce makomarsu. Mu kuma da muka rage, Allah ta'ala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Insha Allahu ta'ala, yau za mu tashi aya ta 75, bayan jiya mun tsaya a aya ta 74, insha Allahu ta'ala, cikin wannan sura mai suna Suratul Tauba. Bismillah ar-Rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Jazakumullahu khairan. Aya ta 73 da aya ta 74 cikin wannan sura, Allah ta'ala ya ba mu iko muka bibiyi ma'anonin su jiya, wanda ayoyin su ne Allah yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim wa ma'awahum jahannam wa bi'sal masir. Cewa ya kai wannan annabi, ka yaƙi kafirai da munafukai, su munafukai ka kuma kausasa musu, sa'annan kuma makomarsu wuta ce. Allah ya ce tir a ce wuta ta zamanto makoma ga halittu. Aya ta gaba ya sake cewa dalilin da ya sa Allah ya ce a yaƙe su, a kausasa musu, shine ya halifuna billahi ma qalu, suna rantsuwa da Allah cewa abubuwan da suka furta nan ba su suka furta ba. Allah ya ce walaqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim, amma su riga sun furta kalman kafirci, sun kuma kafirta bayan musuluncinsu. Wa hammu bima lam yanalu, suka yi buri na su aikata abin da Allah bai ba su iko ba. Wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli. Ba komai yasa suka yi samu wannan bakin ciki ba sai dan Allah ta'ala ya wadatar da su daga falalarsa. Sai Allah ya ce fa in yatubu yaku khairan lahum, da za su tuba da hakan zai fi musu alkhairi. Wa in yatawallaw yu'adhibuhumullahu 'azaban alima, amma in suka juya baya Allah zai musu azaba mai radadi fi dunya wal akhirah, a duniya da gidan lahira. Wa ma lahum fil ardi min waliyyi wala nasir, kuma ba su da wani a ban ƙasa, wani majibanci ko wani mataimaki. Wannan ayoyi guda biyu Allah ya gaya mana irin abubuwan da munafukai suke aikatawa na ƙarerayi da cin nama da suka da aibantawa. Idan kuma suka yi labari ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su ce su san ba san da wannan labarin ba. Kaga wannan ɗabi'a tasu ta dace da ɗabi'an ƙaramin munafurci, cewa idan mutum zai yi magana sai ya ƙarya. To anan sun yi ƙarya sun faɗa, amma kuma Sai suka yi musu cewa su ba su faɗa ba. To, Allah subhanahu wa ta'ala zai sake kawo mana wasu ɗabi'u munana da ke da alaƙa da waɗannan mutane munafukai. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa minhum man ahada Allah la in atana min fadli lanasaddaqan wa lanakunanna min as-salihin. Allah yake cewa wa minhum, daga cikin su, su munafukan, man ahada Allah, akwai wanda ya ma Allah alƙawari. Alƙawarin shine la in atana min fadlihi, idan Allah ya ba mu daga falalarsa, lanasaddaqanna, lallai tabbas za mu yi sadaka, wa lanakunanna min as-salihin, kuma da sannu za mu kasance, ko kuma tabbas za mu kasance daga cikin salihan bayi. Sai Allah ya ce falamma atahum min fadlihi, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su daga falalar tasa, bakhilu bihi, sai suka yi rowa da abin da Allah ya ba su. Wa hum mu'ridun, wa tawallaw wa hum mu'ridun, suka juya suna masu bijirewa daga alƙawarin da suka ɗauka. Kaga wasu siffofi munana, sun yi ma Allah alƙawari cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala bisa falalarsa ya ba su dukiya, to su kuma lallai rantsuwa suka yi cewa lallai za su ba da sadaka. Sa'an nan kuma abubuwan da suke yi na fasadi da ɓarna za su bari su koma salihan bayi, tunda dama abin da ake so bal ya zama wajibi akan kowa shine ya zama salihi. To sun yi alƙawarin haka. To amma abin takaici, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su daga falalarsa, shikenan sai suka kama rowa, suka juye baya, suka kau da kai, suka manta da alƙawarin da suka ɗauka ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayoyi idan mun kalle su za mu samu wasu fa'idodi a ciki, kamar yadda malamai suka fassara su. La in atana, bi ma'ana inda Allah zai ba mu, min fadlihi, daga falalarsa. Sun yadda cewa lallai Allah shi ke bayarwa, kuma lallai sun yadda cewa idan Allah ya ɗau abu ya baka, ba ka cancanta ba ne, falala ne kawai. Shi yasa ka ce la in atana min fadlihi, in ya ba mu daga falalarsa, ba bashi suke bi ba kenan. Domin inda suna bin bashi ne, da su ce da in ya ba su daga bashin da suke bin sa. Sai suka ce idan ya ba su daga falalarsa. To hatta musulunci ba dukiya ba, hatta musuluncin da muke ciki falala ce Allah ya mana. Babu wanda ya cancanta in ka cire Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yamunnuna alayka an aslamu. Suna shelanta maka, suna ƙoƙarin kamar gorantawa, suna goranta maka ko kuma suna shelanta maka dan sun musulunta. To Allah ya ce a'a, balillahu yamunnu alaikum. Allah ne ya kamata ya shelanta muku cewa ai shi ya ma ya ba ku iko da daman musulunta. An hadakum lil iman, ta yanda ya ba ku dama ya shirya ku zuwa ga imani. Ko? Yawwa. Qulillahu balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. In har ku masu gaskiya ne, kun san cewa ba dabarar ku bace, ba wayon ku ba ne. A'a, falala ce irin ta Allah subhanahu wata'ala. To shi yasa duk wani wanda zai yi magana sai dai ya ce Allah ya bashi daga falalarsa, ba wai ya bashi daga bashin da yake bin Allah ba. Maɗazo haka na faɗi, hatta musuluncin in ka cire annabi, shi ma dan Allah ya rubuta mai ne, shi yasa ya cancanta, amma babu wanda ya cancanta ya gan shi a musulunci in ba falalan Allah subhanahu wata'ala ba. Kowa da ka ganshin nan ya shiga musulunci ne ba dan ya kai ba, ba dan ya cancanta ba. Allah ya baka da aikin da ka cancanci Allah ya baka kalmar musulunci, baka da wannan aikin, ba mu da wannan aikin. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ta bakin annabin, Da za ku kasance a bisa nagartan zuciya na ɗaya daga cikinku, ala atqa qalbi rajulin minkum, wahidin minkum, a mafi kiyaye dokokin Allah. Kaga kenan shi saboda mai kiyaye dokokin Allah ne, mai tsoron Allah ne. Amma babu wanda ya kai Annabi sallama tsoron Allah, babu shi. Ballantana ce wai ka cancanci daman ka zama musulmi har ka goranta cewa kai musulmi ne. To anan aya sun yadda ba wai dabarar su ne ko wayansu zai ba su dukiya ba. Suka ce idan ya ba su daga falalarsa, lanasaddaqanna. Kaga lamun ɗin farko, la in atana, idan ya bamu, wannan lamun ɗin na rantsuwa ne, rantsuwa suke. Shi yasa malamai suka ce ai allamul ula lamul qasmi, lamun ce ta rantsuwa. Wallamu thaniya lanasaddaqanna, lamun ta biyu ita kuma lamun ne na jawabu wannan ƙasamin da suka yi na amsan wannan rantsuwa da kuma sharɗi suka ɗauka suka sama kansu. Lallai idan Allah ya bamu daga falalarsa, mun rantse da Allah, idan Allah ya bamu daga falalarsa tabbas za mu yi sadaka. Abin da suka faɗi kenan. Lanasaddaqanna ay lanukhrija sadaqa, lanukhrija sadaqa wa hiya a'ammu min al-mafrudati wa ghayriha. Suka ce tabbas za mu ba da sadaka, za mu cire sadaka, kuma wannan sadaka kaga kenan ta game da wacce take ta wajiba na zakka kenan da kuma na sauran abubuwan da ake yi na yau da kullum na sadaka. Wala nakunanna minas salihina, suka ce wala nakunanna, wala nakunanna ko da sannu za mu kasance, ko kuma tabbas za mu kasance minas salihina, daga cikin salihan bayi. Ay min jumlati ahli salahi min almu'minina alqa'imina biwajibati ad-dini at-tarikina li hurumatihi. Suka ce tabbas za mu kasance daga cikin mutane salihai muminai wanda suke tsayuwa da dukkanin wajibin da Allah ya ɗaura musu, suke kuma barin dukkanin abin da Allah ya haramta. Dama ai in ka tsayu da dukkanin abin da Allah ya wajabta maka, ka nisanci abin da Allah ya haramta maka, ya ce maka kai ne salihi. To suka ci za zama salihan bayi. To Allah ya ce falamma atahum min fadlihi, yayin da Allah ya ba su daga falalar tasa, bakhilu bihi, sai suka yi rowa da abin da Allah ya ba su. Wa tawallau, suka juya, wa hum mu'riduna, suna masu bijirewa, suna masu kau da kai. To kaga sun saba alƙawari kenan. Kuma daman siffan munafukan kenan, idan suka yi alƙawari sai su saba. Ai abin da ake nufi fa na'am, muke na abin nan ne. Don haka Allah subhanahu wataala ya ce sai su kasance masu kau da kai, masu bijirewa daga alƙawarin da suka yi. In kana so ka zama saɓanin munafukai, lokacin da kai alƙawari ka cika iya bakin ƙoƙarinka. Duk yanda za a yi, in dai kai alƙawari ka samu ka cika. Wallahi kaga tun daga nan ka fara bambanta daga ɗabi'un munafukai. Allah ya tsare mu. Allah ya gaya mana subhanahu wa ta'ala cewa mutane ne da suke da yawan ƙarya, kuma kamar suna nuna suna yi ma Allah wayo ne. Kuma a yanzu ma ana samun irin haka. Mutum ne zai ce, ya Allah ka bani lafiya, in ka bani lafiya dan yi kaza, daga yau na bar aikin ashan nan, daga yau kaza kaza kaza. Yana samun lafiya, farkon godiya da zai fara yi ma Allah shine da ta hanyar sabo. Ya gan shi lokacin da yake halin talauci yana ƙoƙarin zuwa sallan jam'i, ana sallan jam'i da shi, ba ruwansa da fitina da hayaniya. Da zaran Allah ya bashi kuɗi, a rannan zai fara fasadi da ɓarna, saboda Allah ta'ala ya bashi dukiya. Hatta sallan jam'in ma ba zai zo ba, ƙarshe ma sai ya canza masallaci ko ya sauya abokai, ya zamanto waɗancan abokan sun zama abokan talauci, ya ɗebo kuma abokan arziki na dukiya. Kowane yanayi da irin abokan da yake tafiya tare da su. Allah ya tsare mu. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Jazakumullahu khairan. Allah ya ce sakamakon sun yi alkawari idan Allah ya ba su dukiya za su yi sadaka, sai suka zo suka saba. To fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, sai Allah ya ƙaƙaba musu munafurci a cikin zukatansu, ya rubuta musu, ya wajabta musu munafurci a cikin zukatansu, ila yawmi yalqawnahu, har zuwa ran da za su gamu da shi. Bima akhlafu Allah ma wa'adu, da abunda suka saba wa Allah na alƙawarin da suka masa, wa bima kanu yakdhibun, da kuma abunda suka kasance suke na ƙarya. Kaga in har kai alƙawari ma Allah ka saba, to Allah sai dan fara maka wata ɗabi'a, kai sai ka rasa daga ina ɗabi'an take. Shi yasa yawanci kada ka sha mamaki, 'yan siyasa na al'amarinsu duk a dagule yake yawanci. Da su lokacin da mutum zai zo yana bin kwararo kwararo, lungu lungu, sako sako, wallahi idan kuka zaɓe ni, sai ya muku rantsuwa. Haba, ai ni ba dan ku, ai ni wallahi dan ku nake, in dai abincin da zan ci ne, ai na fi ƙarfin sa, na fi ƙarfin tufafin da zan saka ni da iyalaina. Kuna wani hali ne, tun shekara kaza ake siyasan nan, har yanzu babu canji. Kuma nan anguwa anguwa ta ce, nan gari na ne, nan ƙasa ta ce. In kuka zaɓe ni wallahi kaza zan yi kaza. Yana hawa sai ya saba alƙawari, yana saba alƙawari sai Allah ya sa masa cutar munafurci kuma. Sai kaga ya fara munafurci. To yawanci, yawanci ba dukansu ba, yawanci haka suke. Yanzu kawai abin zai ishe ka ishara, ka duba irin dambarwa take faruwa a majalisar tarayya kwanan nan. Ka ce masa abun kunya, ka ce masa abun wani abu na daban. Kuma wallahi duk in ka tattaro amanan mutane ne kawai da suke ci. Wallahi kada ka ɗauka wani abu ne, kada ka raba ɗaya biyu. To haka Allah yake, idan ka alƙawari za ka yi kaza sai ka zo baka yi ba, to sai Allah sai ya ɗan fara ma wata ɗabi'a wacce take da alaƙa da wannan abin da ka alƙawari ka sa'a ma Allah ɗin, sai bar kai ta fama. Shine su ma Allah ya ce fa a'aqabahum nifaqan fi qulubihim, sai ya biyo musu baya da munafurci a cikin zukatansu, ya ɗan fara musu, ya ƙaƙaba musu munafurci ila yawmi yalqawnahu, har zuwa ran da za su gamu da shi. Malamai sun yi fassara biyu. Yawmi yalqawnahu, ai ran da za su gamu da munafurcin da suka yi, sakamakon sa kenan a filin kiyama, ko kuma ran da za su gamu da Allah da suka sa a masa alƙawarin suka ɗauka. Kowanne ne ma dai akwai hatsari. Ai fa'aqabahum Allah bi sababil bukhli alladhi waqa'a minhum wal i'rab nifaqan, sai Allah ya biyo musu baya sakamakon rowa da suka yi, sai Allah ya ƙaƙaba musu munafurci fi qulubihim, a cikin zukatansu, mutamakkinan minha mustamirran fiha, munafurcin ya samu wajen zama a cikin zukatansu, kuma haka da ci gaba da wannan munafurci ila yawmi yalqawnahu, har zuwa ran da za su gamu da shi, ai ran da za su gamu da Allah subhanahu wata'ala. In har ka ɗauki damirin a bisa makusanci kenan ko yawa, idan ka ɗauke shi akan Allah ila yawmi yalqawna Allah subhanahu wata'ala, in kuma ka ɗauke shi a bisa ga shi munafurcin da suka yi ko kuma rowan, to za su gamu da sakamakon wannan rowa da suka yi ko munafurci da suka yi ran gobe kiyama, sakamakon sun yi ma Allah alƙawari sun saba shi, kuma Allah sai ya ce to ba zai bar su haka ba, sai haɗa su da cutar munafurci. Allah ya raba mu da cutar munafurci. Me yasa Allah ta'ala ya ƙaƙaba musu munafurci a cikin zukatansu? Bima akhlafu Allah ma wa'aduhu, saboda sun saba ma Allah abin da suka yi masa na alƙawari. Ai bi sababi ikhlafihim lima wa'aduhu min at-tasadduq was-salah, saboda sun yi alƙawari ma Allah za su yi sadaka, za kuma zamanto mutanen ƙwarai. To ɗayan biyun duka babu wanda ya samu, ba su yi sadakan ba, ba su zamanto mutanen ƙwaran ba. Wa bima kanu yakdhibun, ƙari kuma shine sakamakon ƙarya da suka sanci suke yi, ay takdhibihim bima jaa bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ƙaryata abin da annabi ya zo musu da shi.
Sai ya zamanto duk in annabi ya zo ya faɗa sai su ce ƙarya ne. To Allah subhanahu wata'ala ganin sun saba mai alƙawari, sun kuma ƙaryata abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi, to sai ya musu abu kamar inkari, sai ya ce:
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
Sai Allah ya ce: Alam ya'lamu, ashe su yanzu ba su sani ba ne, anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum, cewa Allah ya san abin da suka ɓoye cikin zukatansu da kuma abin da suke faɗi lokacin da suke tattaunawa. Wa anna Allah allamul ghuyub, sun manta da cewa Allah shine mafi sanin abin da ya faku. Kaga a lokacin da mutum yake shirya makirci, yake wasu abubuwa don ya cutar da wasu, to kamar ya manta cewa Allah ya san me yake ne. Suna ta munafurcinsu, amma Allah ya riga ya san me suke yi. Shi yasa Allah ya musu tuni cewa kun je kuna ta ƙarerayi, kuna cutar da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wai shin alam ya'lamu, wai shin ba su sani ba ne? Ai almunafiquna, waɗannan munafikan su ba su san cewa annallaha ya'lamu sirrahum, Allah ya san sirrinsu ba ne? Yanzu a nan gurin akwai wanda Allah bai san sirrinsa ba? Ashe yanzu ba mu yadda Allah ya san sirrinmu ba ne muke zuwa muke yin wasu abubuwa? Allah ya san sirrinmu. Shi yasa ba ibada da tafi kawo lada, tafi kusantar da kai zuwa ga Allah, kamar ibadan da za ka samu muraƙaba a cikinta. In an ce muraƙaba, shine halattowan Ubangiji a inda kake, ka ji kawai ga ka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'anar muraƙaba kenan. To wannan ibadan tafi kowace. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsirar da bayinsa da suka samar da muraƙaba a cikin bautarsu. In ban manta ba, misali mafi kusa, mutumin da suka samu kansu a kogo sakamakon hadiri da ruwa, suka shiga kogo don su fake, dutse ya rufe musu ƙofa. Ƙarshe idan muka lura, tawassuli suka yi da ayyukansu kyawawa. Kuma in ka ɗauko ayyukan duk da ka samu muraƙaba ne, musamman ma mutumin da ya ce yana da ‘yar ɗan uwansa ko kuma yana da wata ‘yar uwarsa, zafi na talauci ya buge ta, ta zo wajensa ya taimaka mata. A karon farko ya ce mata sharaɗi sai ya yi abin nan da ita, ya kusance ta. Ta ga gwara ta haƙura, abin ya yi zafi, ta sake dawo a karo na biyu, ta ba shi dama. Sanda ya rage daga shi sai ita, sai ta ce ai har yanzu ana kallon mu, Allah subhanahu wataala kada ka cire zoben da ba kai ka saka ba. Sai ya ga cewa kuma daga shi sai ita ne a ɗaki, amma kuma ta ce Allah yana kallo, sai ya ji muraƙaba, sai ya ji cewa fa kuma tabbas ga su ga Allah. Nan tashi kawai sai nan take sai ya fasa fasadin da ya yi. Kaga lokacin da ya fasa wannan, ai labari bai zo cewa ta je ta ci gaba da yaɗa ba, saboda ai alkhairi ya mata. Na farko bai kusance ta ba, na biyu abin da take nema ya ɗauka ya bata. Babu yanda za a ce a samu tonan asiri ta ɓangaren ta, ba zai taɓa yiwuwa ba, domin za a tona asiri a lokacin da aka yi fasadi, to ba a yi fasadin ba. Na biyu kuma da ya bar ta tafi haka ne, sai ta sha ta ji haushi, sai kuma ya ɗauki abun ya bata. Daman kuma a ranta ba ta son fasadin, amma da yake an samu muraƙaba, Allah sai ya gusar da dutsen, saboda Allah ya san an kawo shi a wajen da ake wannan ibada ko kuma da ake ƙoƙarin a yi wannan fasadi, tsoronsa kuma yasa aka fasa. Muraƙaba kenan. To shi yasa Allah ke cewa waɗannan mutane sun rasa muraƙaba, ba su kawo Allah subhanahu wata'ala cikin lamarinsu ba kwata-kwata. Suna yin abun ne suna ganin dan annabi baya nan, suna yin abun ne suna ganin sahabbai ba sa kallon su. To in har annabi da sahabbai ba sa kallon su, Allahn annabin, Allahn sahabban baya kallon su, Allahn sahabban da annabin baya jin su, yana ji. Shi yasa ya ce alam ya'lamu, ba su sani ba ne, ba su da ilimi ne, annallaha ya'lamu sirrahum wa najwahum, cewa Allah ya san abin da suka ɓoye da abin da suke tattaunawa, ai jami'a ma yusirruna aw yusirrunahu minan nifaq, dukkanin abin da suke sirrantawa na munafurci, Wa jami'a ma yunajawna bihi fi ma bainahum min at-ta'n 'ala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ala ashabihi wa ala dinil islam. Ba san cewa Allah ya san abin da suke yi na ganawa na ƙoƙarin cutar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma cutar da sahabbansa da ma cutar da addinin musulunci ba? Tabbas Allah ya sani. Shi yasa ma ya ba su siffansa, wa anna Allah allamul ghuyub. Lalle Allah shine masanin dukkanin gaibubbuka gabaki ɗaya. Allah ya gaya mana, inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Jazakumullahu khairan. Inna Allaha indahu ilmu sa'a. A wajen Allah ilimin tashin alkiyama yake. Wa yunazzilu al-ghaitha, shi yake saukar da ruwan sama, wa ya'lamu ma fil arham, kuma ya san abin da ke cikin mahaifa. Wa ma tadari nafsun ma za ta gadan, ba wata ran da san me za ta yi gobe. Ko akwai ta? Gobe Juma'a, akwai wanda ya san abin da zai yi gobe? Sai dai schedule ɗin da kake so ka yi, amma ba wai abin da za ka yi ba. Wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamut, sa'annan ba ran da san ina za ta mutu. Inna Allaha alimun khabir. Ko lalle Allah masani ne kuma zai bada labari. Kaga waɗannan su ne mafatihul ghaib. Haka nan sallama ya faɗa, su ne mabuɗayyan gaibi guda biyar. Duk duniya ba wanda ya san ɗaya daga cikin biyar ɗin nan. Ba wanda ya san ɗaya daga cikin biyar ɗin nan. Sai dai wanda bai san me ake nufi da gaibi ba shine zai maka magana cewa akwai wanda ya sani. Amma in mutum ya san gaibi, a lokal fassara gaibi shine abin da ya ɓuya kawai. To abin da ya ɓuya, akwai wanda ya san abin da ya ɓuya? Amma Allah ko abin ya ɓuya ya sani ko bai sani ba? Shine ba kawai batun da ake gaibi. Abin da ya ɓuya a ce kai duk da ya ɓuyan ka san shi. Kaga duk duniya babu wanda ya san wannan. Amma wani sai ya ce maka ai sun ce ba wanda ya san gaibi, annabi ya san gaibi. Ai likita ma wai ya san gaibi. Zai je yawa, zai je ya ce ga abin da za a haifa. Da a haifi namiji ne ko za a haifi na mace. To saboda tsaban sanin gaibin san, me yasa daga ya kalli matan kafin a yi auren ta zai ce ran kaza da ke aure, da ki haifi aya kaza? Ai ƙarshen sanin gaibin kenan, sai ya ce da ki haifi. Shi Allah ya san duk wannan ai. To likitan kafin a je asibitin kawai na kallon ta ya tsaya a bakin hanya ya ta lissafin 'ya'yan da matan da suka wuce za su haifa. Kuma kada ya amfani da na'ura da zai gano masa cewa an yi conceiving, sa'annan wani irin chromosome ne zai ba da namiji ne ko mace. Kada ya yi amfani da wannan. Zai sani. To a inda ya yi amfani da wannan kenan bai zama gaibi ba. Gaibi fa shine abin da kada ka yi amfani da komai, haka kawai ka zauna ka ji ka san shi. To Allah ne kaɗai yake da wannan. Shi yasa ya ce allamul ghuyub, wanda yake masanin gaibubbuka gabaki ɗaya. Allah kenan. Ai fala yakhfa alaihi shay'un min al-ashiya'i al-mughayyaba. Ba wani abin da zai faku masa na daga cikin fakakkun abubuwa. Babu, ka'inan ma kana, ko yaya abun yake. Ko yaya abun yake. Saboda Annabi sallama ya nuna mana Allah masanin gaibi ne, lokacin da yake karantar da sahabbansa yake cewa shirka tana shiga cikin mutane kamar yadda baƙar tururuwa take tafiya akan baƙin dutse kuma a cikin duhun dare. Me Annabi sallama yake so ya gaya musu? Allah, me muke iya fahimtar Annabi yake so ya isar musu? Na'am. Yana so ya gaya musu cewa ashe abin riya takan iya shigan ka baka ma sani ba. Ko ba haka bane? Amma shi Allah subhanahu wataala bai san tana tafiyan ba. Duk duhun dare bai sani ba.
To sanin gaibin Allah, nisa ko kusanci baya tasiri. Allah subhanahu wata'ala ya daidaita a saman samman bakwai, amma yanda yake gani ya kuma san abin da suke samman bakwai, haka yake gani ya kuma san abin da suke ƙasan bakwai. Babu tasirin nisa, nisan su ɗaya ne, balle ma babu nisa. Amma in akwai nisan ma, to nisan ɗaya ne a wajen Allah subhanahu wata'ala. Na kada mu yaudari kanmu wai mu ɗauka Allah baya ganin mu, shi yasa muke wasu abubuwa. Allah yana kallon mu, kuma duk ya san me muke yi, ya san me muke yi. Kawai mu zamanto masu yawan tuba, masu tsoron Allah, mu rage aikin ɓarna da aikin fasadi. Allah subhanahu wata'ala yake cewa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ce ba san yana ganin sannan ba su waye?
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Jazakumullahu khairan aramma. Allah subhanahu wata'ala yake cewa alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Waɗannan mutanen da Allah yake ƙoƙarin ya gaya musu cewa yana kallon su, su ne alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina, su ne waɗanda suke aibanta muminai, waɗanda suke ƙoƙarin ba da taɗawu'i, suke taɗawu'i. Taɗawu'i shine ka ba da abu bisa son ranka ba don an kallafa maka ba, ko? Yawwa. To su ne waɗanda suke yi, suke aibanta waɗanda suke ƙoƙarin su ga sun ba da kyauta, sun cire sadaka, sun bayar a bisa raɗin kansu, minal mu'minin, daga cikin muminai, fi sadaqati, cikin sadakoki, wallazina la yajiduna illa juhdahum, da kuma waɗanda ma ba su da dukiyan sai dai kawai ɗan ƙoƙarin su da suke yi su ɗan samu abin da suka samu su cire su bayar. Allah ya ce fayaskharuna minhum, sai su ringa musu isgilanci. Da wanda yake da dukiyan ya cire ya bayar, da wanda shi kuma bashi da dukiyan amma saboda kada a gudu ga baki ɗaya a bar shi, sai ya ɗan cire abin da yake da shi ya bayar. To dukkan sai suka haɗa suke musu isgilanci. Allah ya ce sakhirallahu minhum, Allah ma zai musu warwaran isgilancin da suke yi. Allah ta'ala zai mayar musu sakamakon isgilancin da suke yi. Walahum azabun alim, suna kuma da azaba mai raɗaɗi. Waɗannan mutane masu suna da wahalan sha'ani, munafiki yana da wahalan sha'ani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bisa ga wani hadisin da Imam al-Bukhari ya fitar da shi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa Abdullahi dan Mas'ud, lamma nazalat ayatu sadaqa, yayin da ayan ba da sadaka ta sauka, kunna nuhamilu ala zuhurina. Kaza abin da ya faɗa, ya ce kunna nuhamilu ala zuhurina, mun kasance mukan je mu yi dako a gadon bayan mu saboda mu samu kuɗin da za mu zo mu ba da sadaka. Ayan ba da sadaka ta sauka, sai mu ga ba ma so a bar mu a baya, sai mu fita kasuwa mu je mu yi dako a bayan mu don mu samu kuɗin da za mu ba da sadaka. Faja'a rajulun, wata rana sai ga wani mutum ya zo, fatasaddaqa bi shay'in kathirin, ya zo ya ba da sadaka mai yawa. Inda wata riwaya ta zo tana nuna shine Abdurrahman bin Auf, Allah ya ƙara masa yadda. Dan dama mutum ne da Allah ya sanya masa menene a cikin jininsa akwai sa'a, yana da abin ɗin sa'a na kasuwanci. Ya zo garin Madina ba da jimawa ba, Allah ya bashi mai dukiya mai yawa. Wannan bawan Allah ya zo ya ba da dukiya mai yawa a gabansu suna kallo, ya zo ya ba da dukiya mai yawa. Lokacin da ya ba dukiya mai yawa, faƙalu, ya suka ce, mura'i, wannan ai ɗan riya ne kawai, manyan masu riya kenan, Ya zo ya ba da irin a zo a ce shi ya ba da kuɗi mai yawa. Shikenan, waja'a Abu Uqail bi nisfi sa'in, shi kuma Abu Uqail sai zo da rabin sa'i, rabin sa'i kamar ka ce gwangwami 6 na abinci. Faqala almunafiquna, sai munafikan nan suka sake cewa inna Allaha laghaniyun an sadaqati hadha. Me Allah dai da sadakan wannan? Allah baya ma bukatan wannan. Kai ka ji. An zo an ba da yawa sun yi magana sun ce dai aka yi. An zo an ba da kaɗan sun ce Allah baya so. To shine fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, alladhina yalmizuna almutawwi'ina, har zuwa ƙarshen ta. Kaga waɗanda suke aibanta wanda suke aikin tatawwu'i min almu'minina fi sadaqati, daga cikin mu'mine game da sadaka, wallazina la yajiduna illa juhdahum, da ma wanda ma ba sa da ƙarfin su cire da yawa su bayar, sai dai kawai ɗan ƙoƙarin su. Juhdul muqilli kenan, dan kyauta da wani zai bayar saboda kada a ce Kada ka ji a ranka, kada ka ji da ɗai a ranka cewa wanda yake mai kuɗi wai zai fi ka samun lada a wajen Allah. Kada ka ji wannan. Zaran ka ji wannan, zuciyanka ta mutu. Ka zo da ₦5 ɗinka, ka zo ka ba da sadaka. Shi Allah ba yawa yake kallo ba, tsarkin abun yake kallo. Tsarkin abun yake kallo. Wani da yawa lada mai yawa yakan wuce shi sakamakon shi ɗan irin abun da waɗannan mutanen suke yi ya masa illa. Sai ya ce to yanzu ko na ba da naira, ana neman abun da a sayi abu na ₦100,000, ₦50 ina me za ta yi? Wallahi al'azim da 50 ɗin kan ake cikawa a kai 100,000. 50 ɗin ne suka taru suka ba da 100,000. Yanzu gashi muna karatu aka ɗauke wuta, amma insha Allahu ta'ala wannan abun ya kusan zuwa ƙarshe, zuwa gobe insha Allahu. Ko wani bawan Allah, Allah ya biya mai dukkanin buƙatunsa alkhairi duniya da lahira. Ya saya mana, don ban samu su dattawan ba, ya saya mana, to suma Jamila da Sheikh marhaban. Ya sayi mai da insha Allah zai isa har gas har a gama azumi insha Allah ta'ala. Amin summa amin. Amin summa amin. Kafin mu ci gaba, wata baiwar Allah, wata dattijuwa ce, ta kawo ƙur'anai guda biyu. Ɗaya ƙur'anin, kamar da aran ma ya faɗa cewa tana tawassuli ma Allah da wannan alƙur'ani cewa Allah ya ba mu dakta lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Ta ce ta sayi wannan alƙur'ani ladan ya zama na sanadiyya, idan kuma kaɗan aka bayar su ce Allah subhanahu wa ta'ala baya so. To shine Allah yake muzanta su. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum. Sai su dinga musu isgilanci. Fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Da ya tuna wannan ƙa'ida da muka faɗi, waɗannan abubuwa guda biyu su zo. Ai mun san Allah baya isgilanci. Yawa. To amma me yasa aka kawo cewa Allah zai musu isgilanci? An faɗi ƙa'idan, wa da ya tuna? Mushakala ko? Yawa, mushakala. Akan yi mushakala idan aka kawo wani lafazi sai a kawo irinsa, saboda ana maka cewa wanda ka yi aikin baka fi ƙarfin ya maka irinsa ba.
Yawa, zai iya maka irin wannan aikin. Shine ai yastahzi'una bihim li haqarati ma yukhrijunahu min as-sadaqa aw fi as-sadaqa, sai su dinga musu izgilanci saboda ƙarancin abin da suke fitarwa na sadaka, ma'a kauni zalika juhudal muqilli, tare da cewa abin da suka cire nan ƙoƙari ne kawai na mai kwazo, kada a wuce a ba su ne, amma duk da haka sai su musu izgilanci. To shine sakhirallahu minhum, ai jazahum ala ma fa'aluhu min as-sukhriya lil mu'minin. Allah zai saka musu da irin abin da suka yi na izgilanci ma mu'minai, bi mithli dhalik, da kwatankwacin abin da suka yi. Kuma shi aka haka Allah yake yi. Walahum azabun alim, bayan haka suna da kuma azaba mai radadi, ai thabit mustamir shadidul alam, wanda yake tabbatacce zai kuma ci gaba, kuma ga tsananin zafi. Duk wanda ya kasance haka, idan aka yi abu, in har da yawa ne shi fa bai yi ba, amma ya zo ya muzanta, idan kuma aka yi kaɗan nan ma ya zo ya rena, to Allah subhanahu wa ta'ala zai sakanka masa da irin wannan izgilanci da yake. Da haka in kaga mutum ya abu mai yawa, ka taya shi farin ciki. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa tamannau, ku dinga buri. Zai zo ya zauna ya ce kai me kake buri? Ina burin kaza ne. Kai fa me kake buri? Ina burin kaza ne. Saboda shi Allah yakan baka lada koda da zallan buri kai. Yawa, na yi burin Allah ya ban dukiya in gina kaza, wallahi al'azim in ka faɗa da kyakkyawan zuciya, Allah zai rubuta maka ladan kai wannan ginin, ba sai kai ginin ba. Da ka yi sa kada ka bari lada ya dinga wuce ka. Yawa, ka dinga buri na aikin alkhairi. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai arama, shi ma matsalan gobe za ta kawo, za a kawo mana microphone insha Allah. Bawan Allah ya siya mana insha Allah, gobe za a kawo.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Jazakumullahu khairan. Masha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa istaghfir lahum, ka nema musu gafara, aw la tastaghfir lahum, ko kada ka nema musu gafara. In tastaghfir lahum 70 marra, da za ka nema musu gafara sau 70, ko ka nema musu gafara a karo sau 70, falai yaghfir Allahu lahum. Haka ne ko? Allah ba zai taɓa gafarta musu ba. Dhalika bi annahum kafaru billahi wa rasuli, saboda sun kafirce ma Allah da manzonsa. Wallahu la yahdi alqawma alfasiqin, shi kuma Allah baya shirya da mutane fasikai. Wannan aya aya ce da take da abubuwa da yawa. Akwai hadithin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Imam al-Bukhari, Imam Muslim, irin su Tirmidhi, Imam An-Nasa'i da sauran malaman sunan sun fidda hadithin. Daga cikin wanda suka jiyo hadithin akwai Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Yake cewa lamma tuwfiya Abdullahi ibn Ubay, yayin da Abdullahi dan Ubayyu, waye kenan? Shugaban munafukai, ya mutu. Ja na ra'asu munafiqina ba? Eh. Ja abunuhu Abdullahi ibn Abdullah, sai ɗansa mai suna Abdullahi sai ya zo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fasa'alahu an yu'tiyahu qamisahu, sai roki Annabi da cewa Annabi ya ba da tufafinsa, yukaffinu fihi abahu, dan ya yi likafani, ya yi lifafa wa mahaifinsa da shi. Me yasa ya zo ya tambaya Annabi ya bashi likafani, tufafinsa? Yawa. Fa atahu, dan Salama sai ɗauki riga ya bashi. Bayan haka thumma sa'alahu, sai sake roƙon Annabi ay yusalli alai, cewa to da Allah ka taimaka ka yi mahaifina sallah.
Nan ma dai duk neman albarka ne. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li yusalliya. Nabi sallama sai tashi dan ya je yi wannan sallah. Faqama Umaru, nan take sai na Umar sai tashi. Fa akhadha bi thawbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yaka ji manya. Ya kama rigan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah, Allah ne ya bani zaɓi. Faqala, Allah ya ban zaɓi yake cewa istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Ko ka nema masa gafara ko kada ka nema musu gafara. In tastaghfir lahum ko 70 marra, inda za ka nema musu gafara a karo sau 70, fa me fala yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai taɓa musu gafara ba. Kai ka ji ba. Ai wallahi malam, kai din ne kam, kai abun fa akwai tashin hankali. Ka duba fa Annabi a lokacin da fa wani yake cewa wai shi da a sa shi a riga, a babban riga ne, wai a wuce da shi. Annabin fa an ce masa ko ya nemi gafaran ba za a karɓa ba, amma shi wani wai shi ne ma zai ma gafara in ne ba ka ci kai ba, sai dai in ka ci kai. Wallahi Annabi fa, ka duba matsayin Annabi sallama fa, aka ce ko ya nema musu gafara ko bai nema ba, kai in zai nema so 70 Allah ba zai yafe ba, Allah ba zai yafe ba. Shi yasa a wata riwayan ta Muslim, lokacin sai Umar ya ce he na zo ne ta kutsa, sannan zo gaban Annabi ya sha, gaban Annabi, gaban Annabi ya sha. Ya ce haba Annabi, ya da ka je ka mai sallah? He ga Annabi yana kuma dariya. Ya ce kuma shi bai saba ganin dan Annabi dariyansa murmushi ne. Ya ce ga Annabi na ta murmushi, kuma za a yi sallah magawa Annabi na murmushi. Ya ce shine sai ya gaya masa cewa haba, ai na san me nake yi, ai ko na nemi gafaran ai ba za a karɓa ba ne. Eh, ba za a karɓa ba. To lokacin da aka faɗa duk da haka sai na Umar shi bai daddara ba. Wa sa'aziduhu ala 70, duk da haka ma Annabi sallama ya ce in na samu dama da qala, ya ce innahu munafiq. Sai na Umar ya ce wannan fa mutumin fa munafiki ne. Qala, ya ce fa salla alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya mai sallah. To yana mai sallah ba a jima ba, fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wala tusalli ala ahadin minhum.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tusalli ala ahadin minhum wala taqum ala qabrihi wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Kada ka yi sallah ma ɗayan su idan ya mutu har abada, kuma kada ka je ka tsaya kan kabarinsa. Domin a ɗaya riwaya Annabi sallama ya je ya tsaya har akan kabarin, ya masa addu'o'i, amma wannan addu'o'in sai dai su ƙara masa nisan zango a wutan jahannama, amma ba za su masa amfanin komai ba. Kada ka.